الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Alhamis, 10 ga watan Jumadal Akhir, ijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 9 ga watan March, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 168 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sunanu Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi As-Samarqandi. Allah madaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, babul balagi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ta'alimi sinan, babin da ke bayani akan taya annabi isar da saƙo da Allah madaukin sarki ya aiko shi da shi, da kuma in za ka karantar to ya zama sunna ne tsantsagara, ita kaɗai za ka sanar, za karantar, babu garwaye, ba ka cuɗa ta da wani abu ba tare da musanya ta da komi ba. Ya zama sunna ce tsantsa ta annabi, ba ra'ayinka, ba tunaninka, ba kowa da komi naka. Ya zama aikin za ka yi ma gidan annabta ne tsantsa. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Don yan ba su manta ba, mun karanta hadisi na 572 a inda muka ji cewa wani mutum ne ya zo ya tsaya a kan ɗaya daga cikin sahabban annabi mai suna Abu Zarri al-Ghifari. A lokacin yana zaune a daidai Jamratul Wusta, yana wa'azantar da mutane, suna mai tambayoyi dangane da abubuwan da suka shige masu duhu dangane da addini da kuma aikin hajji. Ya ce, wai kai, hukuma ko gwamnati ba ta hana ka wannan wa'azi da tara mutane ba? Sai Abu Zar ya ce, kai ji, an naɗa ka ka zama wakili ne a kaina, mai sa ido, mai bibiya da bin diddiki na abubuwan da nake yi? Abu Zar ya dafa ƙiyin shi ce, kai, da za ku ɗora ga yawa jini na wuce a ƙeyata, ku fara gigarawa da nufin datse kaina, in san kalma ɗaya daga annabi, ya ce wallahi kafin ku iso makoshi sai na faɗi ta. Mun gano wannan da kyau ko? Ba a hana wa'azi, ba a hana tunasarwa, ba a hana yin nasiha da ilmatar da jama'a da duk abin da jama'a za su amfana na addini. Ba a hana wannan. Hana wannan tsokanar Allah ne, rigima da Allah ne, fito na fito ne da Allah. Sai dai idan ɓanna ya shigo cikin al'amari, wajibin shugabanni ne su tsayu su hana ɓannan kuma su hana maɓannatan. Ba wai a bar ɓanna sai ta girma ta wuce misali sannan a ce za a tunkare ta ba. Idan aka yi wannan sakaci, to sai an zo da manya-manyan motocin ruwa ba iya kashe wutan wannan fitinan ba. Kamar ɗaya daga cikin hamshaƙan malaman ahalus sunna na Afirka da ya wannan bayani, Allah ya gafarta mashi. To bayan da muka karanta wannan asari na Abdullah Abu Zarri al-Ghifari, to mun fara jin sharhin wannan asari a lokacin Karatun da ya gabata, amma ba mu ƙare ba, lokaci ya ƙure. Ƙauluhu da ya ce fa'atahu rajulun, wani mutum ya zo mai. Waƙa fi riwayat Abi Nu'aymin annahu min Quraishin. A cikin ruwayan Abu Nu'aym an ce wani mutum ne daga cikin Quraishawa ya zo ya samu Abu Zarri ya gaya mai wancan maganar. Mala yake cewa wa bayyana fiha anna allazina hahu huwa amirul mu'minina Usmana radiyallahu an. Mala yake cewa a cikin wannan riwaya sai ya bayyana wanda ya hana shi. Kun gane? Wanda ya hana shi shine wa? Shine Usman. An gane? Allah ya ƙara mu Usman yarda. Wa sababuhu, dalilin da ya sa ya hana shi, annahu kana yanhan nas an kanzi zahabi wal fidda. Abu Zarri yana da fahimtar cewa bai halatta mutum ya aje kuɗi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Bai halatta ba. Wannan matsalar sun same ta da Mu'awiya a Sham. A lokacin Abu Zarri yana tafsiri, sai ya zama yana karanta ayar da Allah madaukin sarki yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa zuhuruhum wa haza ma kanastum, har zuwa ƙarshe. To sai ce wannan aya ta haɗa kowa, musulmi da Yahudawa. Duk wanda ya aje kuɗi ɗoriyan buƙatan shi na wannan yinin bai sadaukar da shi ba, to za a mai azaba. Sai Mu'awiya ya ce ba fa ma'anar ayan ba kenan. Ayan tana magana ne akan Yahudu da Nasara. Abu Zar ya ce a'a, da kowa take yi. A wani riwayan aka ce Mu'awiya ne yake tafsiri, sai karanta wallazina yaknizuna dhahaba wal fidda, waɗanda suke taskace zinari da azurfa, suke bankace naira da sefa da dala, wala yunfiqunaha fi sabilillah, suke ɗiban wannan kuɗi su ciyar saboda Allah, fabashirhum bi azabin alim, sai musu bishara da cewa azaba mai raɗaɗi tana jiransu. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, a ranan da za a soya su, a babbaka su, a dafa su a kanta a cikin jahannama. Fatukwa biha jibahuhum, za a yi masu lalas a haƙarƙuransu, wa zuhuruhum, da bayayyakinsu, wa junubuhum wa zuhuruhum, goshi da kuma baya da haƙarƙari, haka za a yi masa azaba. Sai a ce haza ma kanaztum li anfusikum, wannan shine abin da kuka ɓoye, kuka taskace, kuka asusunce, kuka bankace ma kanku. Fazuku ma kuntum taknizun, saboda haka ku ɗanɗane azaban taskace dukiya da kuka yi ba ku ciyar ba. Lokacin da Mu'awiya karanta wannan aya sai ce hazihi li ahlil kitab, domin su ne Allah madaukin sarki ya haramta ma ajiye kuɗi, duk abin da suka samu sai dai su kashe. Su ne wanda suke da dokoki masu zafi. Wannan ma ya daga cikin dalilai ya sa aka hana su cin ganima idan suka je suka yi jihadi, sai dai su tara wuta ta cinye.
Idan mutum ya aikata aikin kirki, ma'ana yana son zai ba da wani aiki na sadaka ko zakka ko kyauta ko kyautaye, ba zai nemi wani mutum ne ba shi ba, sai dai ya tara amfanin gonan, ya tara dabbobin, ya tara kuɗin, ya barbaɗa musu sinadari, ya ƙyasta musu wuta. Idan wuta ta cinye, to Allah ya karɓa. Idan ya juyin duniyan nan yana ƙyatta wuta, wuta bata kama ta cinye wannan abin da ya ce ya yi don Allah ba, to Allah maɗaukin sarki bai karɓa ba. To waɗannan mutanen, to su ne aka hana su aje kuɗi. Idan ka fita kasuwa ka samu kuɗi, to za ka yi buƙatan ka na yau, sauran kuma in ka kuskura ka aji, to azaba. Sai dai ka fita ko dai ka kyautar ko ka ƙona. Mun gane? To ana nan shine aka sassauta masu doka, sai aka hana su ƙonawa, amma sai su bayar. An gane wannan da kyau ko? Su ba wasu fakire da sauransu, amma ba ka ajiyewa. To sai Abu Zar ya ce a'a, ai al'ibratu bi umumin lafz, dole a kalli da mu da su duk ɗaya ne. An gane? To yanzu mu ga sahabi Mu'awiya katibul wahayi, mun gane wannan. Sannan ga Abu Zarri al-Ghifari, babban sahabi daga cikin as-sabiqun al-awwalun. To yanzu waɗannan gaye sun yi saɓani wajen fassara. Wata fassara ne cikin fassarori guda biyu za a ɗauka? Ba za ka zaɓa ka ce kawai wannan tafi burge ni, wannan tafi kaza, sai a koma wajen mai abu. Iza tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai hankalinsu ya tashi matuƙa. Sayyidina Umar ya ce ku kwantar da hankalinku, in dai bayanin abin da annabi yake nufi ne ko abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar cikin wannan aya, to ku kwantar da hankalinku, za a yi muku yanzu. Sayyidina Umar ya gara dokin shi sauri ya iske annabi, ya ce ya Rasulallah, aya ta sauka kuma hankalin sahabbanka ya tashi. Yanzu babu abin da mutum zai aje kenan ɗoriya a kan bukatun shi ne da kullum. Sai annabi ya ce ba ma'anan ayan ba kenan, amma abin da ya kamata musulmi ya samu ya taskaci, ya samu ya tattara shi ne kalban shakiran wa lisanan zakira wa zaujatan ta'inuhu ala amril akhira. Ya ce ka samu zuciya mai cike da tsoron Allah, ko ba ka da ko kwabo ba matsala. Za ta hana ka ƙarya, za ta hana ka yaudara, saba alkawari, cin amana, zagin musulmi, yi mai sharri da ɓata shi, da duk wani aikin asha da shari'a ta yi hani a kai. Idan kana da zuciya mai kyau za ta hana ka. Sannan ka samu harshe mai ambatan Allah, da harshen da yake ɗanye fatau da tuna Allah, ba ta yadda za a yi ka ji yasar sun magana suna fitowa daga wannan harshen. Kaga an kare bawa daga fadawa cikin matsala. Dama baki da zuciya su ne sinadaran hallaka mutum. Mun gano wannan? Domin zuciya ce annabi ya ce idza salahat to salahal jasadu kulla. Baki ne annabi yake cewa kuffa alaika haza wa hal yakubbu ar-rajulu fi wajhihi ala an-nar illa haza. Harshe ne ke kefa mutum a wuta. To kaga idan ka samu kalban shakiran lisanan zakira, to matsala ta yi kyau.
To sai ka cincida ka tura gaba, sai ce wa zaujatan, mutum ya samu mace ta musamman, ta inuhu ala amril akhira, wacce za ta taimake ka al'amarin lahira. Yanzu wannan ƙalubalen duka ɓangarorin guda biyu. Yanzu ke tsakaninki da Allah kina taimakon mijinki a al'amarin duniya kan ma aje lahira? Al'amarin duniya, ki kalli dai girmama ki da martaba ki da Allah ya yi, jiyan da aka kutso da ke cikin abin da ya shafi ƙudurin zuci, tauhidi kenan, aƙida mai kyau da kyawawan tunani, aka kutso da ke tsakiyar ambatan Allah, ya ce ta taimaki mijinta game da al'amarin lahira. Mana gwagwarmayar lahira da annabawan Allah ma suke firgice da tsorace game da ita. To amma an ce ke ce za ki taimaka ma mijinki ɗauke wancan gwagwarmayan. Anya zaman aure da kike yi zaman haka ne? Ke da kike son ki shiga cikin gidan auren, wannan shine tunaninki? Koko tunaninki abinci, sutura, kayan more rayuwa? To da ke da akuya da kaza da duk wani dabba mai hallakarwa da fiyan kuɗa. Sau da wannan tunanin bai gaza da tunanin da akuya ita ma take da shi ba, ko mai akuyar. Yanzu makiyayi kullum tunanin shi shine ina zai saman ma dabbobin shi makiyaya mai kyau. Haka ne? Kima tunanin ki kenan. Mafi yawancin iyayen mata tunaninsu shine ya za su saman ma 'ya'yansu inda za su je su ci abinci, inda ake kulawa da cefane. Ba shi ba ne? Iyayen sun zama makiyaya, ke kuma kin zama saniya. Shi ke na riga an yi asara. Shi kuma annabi ya ce ke za ki taimaki mijinki ne ala amril akhira. Duk macen da bata zama wannan ba, ita matsalanta shine har yau ba a sabunta mata ɗinki ba, ba sai mata kayan kicin ba, ba canza mata ledan tsakar ɗaki ba. Abubuwan da ke lissafuwa ba a yi ba, ba a yi ba. Duk waɗannan abubuwan sun tare sun tattara ne zuwa ga al'amuran duniya. In an mata a zauna lafiya, in an ƙi ko a tashi a miƙe a yi bala'i. In ka ji masibanta, wai wani abu ne na duniya aka yi mata. To wannan ba matan arziki ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ba matan arziki ba ne sam. Aikinta biyu ne kawai a gidan nan. Ta zama injin jima'i da injin ƙyanƙyasa, shikenan kawai aikinta. Ita wannan ko a nan gidan duniya ake zubar da su har abada. Irinsu ko da mazansu za su shiga aljanna, to ba da irinsu ba. Idan ka ji Kur'ani yana cewa man salaha min aba'ihi wa azwajihi, to banda irin wannan. Macen da za ta zama tare da mijinta duniya da lahira, idan sun yi aiki na ƙwarai su zauna aljanna. Idan aikinta bai kai ba, a cika da nashi, a ɗaga darajanta, su zauna aljanna da iyayenta da iyayen shi, ‘ya'yansu, ƙanninsu, yayyinsu, ‘yan uwansu, uwa da uba, a yi masu wannan garaɓasan a kai su aljanna. To sai matan da ta zama tu'inu zawjaha ala amril akhirah, in tana taimakon mijinta kan al'amarin lahira, to tana ciki. Amma jama'a, ku ga irin yanzu yadda aka ɓata tunanin 'ya'yan musulmi. An waye gari iyaye da kansu su suke ɗiban yaran nan suke ɗora su akan miyagun tunani na duniya kaɗai. Har ka ji mace tana cewa ita yin ta aure yanzu me za ta samu, me za ta ƙulla? Da kai auren ma ba gara ma ka zauna yadda kake ba. Ba ka ganin waɗanda suke gidan auren Yanda ma suke yi rayuwan babu daɗi. Dama ita ta ji ne fa kawai ta rayu. Kun gane? Da ita da turkakken sa da ɗaya ne. Domin wanda ya turke sa, kullum tunanin shi me zai kawo ma abin da ya turke. Haka to ta zama a gidan yadda ka san turke aka yi mata. Kullum ƙoƙarin ta da namijin da waɗanda suka kawo ta turken shine me za a kawo mata ta ci, ta sha, ta yi sutura. Don Allah ka bambance man wannan da hurtuminsa. Yanzu wannan da zamanin Annabi da sahabbai aka yi ta, za ta iya addinin? Gidan Annabi sai a yi wata ba kunna wuta da za a yi girki a ci wani abu na musamman ba. Ɗan abin da kawai 'yan ciye-ciye ya samu shine fa ake yi. In bai samu ba, har mai gidan da kan shi haka yake zama babu. Don mun ji a hadisi yakan shigo ya ce, shin akwai ɗan wani abin taɓawa a gidan nan? Jama'a, muna fahimtar wannan? Amma ke kenan musibanki shine abin da za a ci. Ba yanda za a haɗu a rufa ma juna asiri, a san yanda za a yi kaza. In miji ya gafala, ki tunasar da shi cikin hikima. In ya tuna, ki taimaka mashi wajen zartar da abin cikin rahusa da abubuwa. Amma sam ke wannan ba shine tunaninki ba. Tunaninki ai wani bai kai ka samu ba, ai ga abin duk in ka ji tsiya. To jama'a, kawai harka ne na a ba da kuɗi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kina matan aure, ɗabi'an ni dai a bani, ni a man hidima, ni ina son in samu kaza ko in zama kaza, wannan aiki ne na karuwa. Yi duk iyan inda ga karuwa, ina za ta samu, wa zai bata ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta kwanta a mai kyau, ta yi kaza? Iyakan al'amarin karuwa kenan. Haka iyakanta kenan. Dan bata taba zaman karuwanci tana cewa za ta taimaki farkanta ko ɗan dadaranta ala amrul akhira ba. Kun gano wannan? To dan me matan aure za ki ɗauko wannan tunani mummuna ki girki a cikin tunaninki? Akwai daga cikin mawaƙan ƙasar Hausa da Allah maɗaukin sarki ya mafice da hikima da fasaha, da ya wata magana ba ɗauki maganin da kima ba, ita ce ta haifar da wannan. Yake cewa karuwa ka hana ta leƙa wurin matanka don sete masa zancen banza. Daga lokacin da ya zama akwai karuwa unguwa ɗaya, karuwan ƙwaya ɗaya gyalci, aka batta tana shige da fice wajen matan aure, to sai ta ƙyanƙyashe ƙwan bala'i a cikinsu. Wannan tunanin daga karuwai ya shigo cikin gidan aure. Ita ce za ta riga faɗin kaza, a ganta da kaza, ta mallaki kaza, tana nuna masu to ko auren ma za a yi, don me mazan ba za su yi maku kaza ba? Mu ma ai masu mana ai mazan ne, ai ma mazanku ne. Abin da nake nufi da mazanku, ai mazan wasu matan ne suke hana su su kawo mana. Da haka da haka da haka wannan mugun tunani ya saɗaɗa cikinsu. Idan ka ƙara gaba sai ka ga 'yan mata da suka lalace a gaban iyayensu, muddin ko da gaisuwa yana haɗa su da 'yan mata na ƙware ko, to wallahi sai sun yi masa zancen banza, don sai sun ɗaura sa kan irin wannan miyagun tunanin. Da haka da haka da haka, jiyan da aka kori hadisan Annabi aka maye gurbinsu da kayan shedan. Yanzu gaba ɗaya himman mace ko duka bai ɗara me za ta sa a ɗakinta ba, wani irin tufafi za ta siya ta sa, ta mallaki kayan kwalliya, sannan ta gyara kicin ɗinta, sannan a riƙa mata odan abinci katan-katan. Ba wani abin da ya ɗauru a kan wannan daga cikin ajandanta illa nadiran wallahi.
Wannan ita ce zaujatan ta ina ahadukum ala amrul akhira, ko ku takhinu ahadukum ala amrul duniya. Mun gano wannan? Ki dai kalli yadda aka mutunta ki, aka ɗora ki a aji mafi tsada, baina taqwa wa zikirullah, aka tsago ki a ciki saboda muhimmancinki. Amma jiya da kika bar shi ɗan ya kwanta kwantan kwantar da ke da kwalfe ki daga abin da Allah yake so. Jiyan da kika zuba sakaci, kika jefa kanki cikin matsala. Ku ji tsoron Allah. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Allah ya sa mu dace. To kun ga ita wannan fassara da aka samo daga Annabi ta fassara haƙiƙanin abin da ake nufin, ta zo da haƙiƙanin fassara. Allah ya taimake mu. To shine sai yake cewa hatta saro yanfiruna anhu, sai da ya zama idan 'yan sanda suka hango Abu Zarri, mutane sun kewaye shi, sai zo sai su watsa mutanen. Wai haribuna, a waye gari mutane sun tsere sun bar shi, ba a son maye magana ko yi wani abu. Kama waƙa inda imami Ahmad fil Musnad min riwayat al-Ahnaf ibn Qais qala baina ana fi halqatin iz jaa Abu Dharr. Wata rana ya ce suna halka ne, sai ga Abu Dharr ya zo, faja'alu yafirruna minhu, sai mutane suna guduwa, don idan aka kama ka tare da Abu Zarri ka shiga matsala. Wasu suka ce hukuma ta sa wannan, wasu suka ce kuma ba hukuma ba ne, ra'ayin mutanen ne da kansu, saboda ba sa son abin da yake faɗa. To in an gan shi to sai a yi marmaza, sai a gudu a watsi. An gane wannan da kyau ko? Faƙultu lima tafirruna minkan nas? Sai aka ce ma Abu Dhar, wai me yasa mutane suke gudun ka ne? Qala, sai Abu Dhar ya ce inni anhahum anil kanzil ladhi kana yanhahum anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce ina hana su taskace kuɗi ne wanda Annabi yake hana su taskacewa, shi yasa ba sa son zama da ni. Ita shine kadai. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Banda wannan ba wani abu. To amma in ka lura, fahimta ta Allah ce. Abu Zarra babban malami ne, amma kalli yadda ya gaza fahimtar wannan ayar da wannan kadiyar. Ba wanda ya hana aje kuɗi. Inda an hana aje kuɗi, to kenan an kayar da ɗaya daga cikin rukunan musulunci, an kada zakka. Saboda idan baka aje kuɗi ba, yaushe kuɗin zai shekara ka fitar da zakkan? Kun gane wannan? Kaga simple arithmetic ko? Kowa zai gane wannan ai. Yaushe za ka aje kuɗin da za ka fitar da zakkan? Kenan babu kasuwanci, sai kowa ya zama ɗan ƙwadugu. Saboda abin da ka samu yau ka kashi shi ko ɗan kasuwa ai jalin shi na nan. Kaga wani irin ikon Allah, Allah bai ma Abu Zarri bai wani gane wannan ba. Yasa cin hadisi Annabi ya ce fahimta al'amarin Allah ne. Haka Sayyidina Ali ya ce illa fahamun, sai fahimtar da Allah yake sa mutum cikin fahimtar addinin Allah. An gane wannan da kyau ko? Kowa tsammanin shi daban da tsammanin wani. An gane? Allah in kana da fahimta ko, Allah sai ka zauna lafiya, sai ka zauna lafiya lau. Allah ya madaukin sarki ya taimake mu. To kaga yanzu a daidai nan ni da kai duk za mu iya fahimtar cewa kamar Abu Zarri ya samu kuskuren fahimta ko? To mujtahidi ne wanda ya ijtihadi, ya samu lada ɗaya, kuskuren shi kuma an yafe.
Jama'ar Annabi, kun fahimci wannan? An yaba kuskuren shi, bai da wani matsala. To amma yanzu wani ya ɗauko wannan fatawan ya zo ya yi, to ita ce ba daidai ba. Ina fatan mun fahimta. Allah madaukin sarki ya ji kan Malam Ba'ari. Lokacin da wannan dattijan malamin Ahalus Sunna yake raye, da ya ɗauko matsalan zakka, matsalan zakka da Malam Ba'ari ya ɗauko ba fa matsala ne wanda ya ɗauko ta da ka ba, matsala ne wanda da yawa daga cikin malaman fiƙo ba suna a kanta. An gane? Mazhabin Abu Hanifa ya ɗauko. Abu Hanifa ya ce kaliluhu wa kasiruhu, kuma ya ce fi ma sakati sama wal uyun, ko mai sai an fitar mai da zakka saboda wannan ma ɗin. To kamata ya ce malaman ƙasar nan idan da suna bincike, sanda Malam Ba'ari ya ɗauko wannan matsalan, bai kamata ya zama abin faɗa ba. Malam Ba'ari bai kamata ya zama abin wanda za a zagaye a ci mutuncin shi ba, saboda yana da sabiqatul khair fil Islam, ya gabatar da abubuwan alkhairin da da yawansu ba su yi wannan abun ba, ba su yi ba. Kuma ba ma ba su yi ba, ba su ma kama hanyar da za su yi ba. Don su Malam Ba'ari, to a cikin harkan da'awan sunna a ƙasar nan su ne 'yan wasabiƙuna sabiƙuna ula'ikal muqarrabuna. Su Malam Ba'ari su ne 'yan la yastawi minkum man anfaqa min qablil fatihi wa qatal. Duk wani abin arziki da za a ce as-sabiquna al-awwaluna min as-sunnati wal izala fi biladi Najeriya, to su Malam Ba'ari kenan. Amma saboda ya ɗauko abin da ba a so, aka yi ta tozarta shi. Malaman suka buɗe ƙofa da yara ƙanana suka riƙa ma wannan dattijan rashin kunya, da na rantse da Allah da za a yi zube ban ƙwarya ta tsaban ilimi da fahimtar addini a ƙasan nan, ba Zariya ake cin birnin ilimi ba, duk wanda ya tsaya gaban Malam Ba'ari a karatu sai ya banke shi wallahi. Malami ya san malami, wannan ya sa ka ga zai wahala Malam Albani ya ambaci malamai a ƙasan nan bai magana Malam Ba'are ba. Zai wahala, saboda ba wanda ya san malam sai malam ɗan uwan shi. Kai ko ka san waye Albani, amma ka je na jinjinawa, yana girgizawa, yana ambatan alkhairi da manyan addu'o'i ga Malam Ba'ari. Haba, billahi lazi, kai ka san nauyin ya kai skelin mitan ya nuna cewa ya cika ya bunƙasa. Dan Albani baya mujamala. Jama'a, kuna gane wannan? Ya gada ku san wannan. Bai mujamala. To amma aka riƙa shiririta. Da kamata ya a zauna a tattauna, a iya gamsar da Malam Ba'ari. In abin da za ku gamsar da shi ɗin ba kuna da dalilai. Bai taba zuwa ya miƙe a masallaci kawai kawo magana da ka ba, da littattafai yake tafiya. Haka ne? Da littattafai yake tafiya, ya ce an kada zakka. Kuna fatan mun gane. Ko a da lokacin da ake da'awan sunna, Malam Ba'are fa a doki yake tafiya, kamar yanzu ka ce yana tafiya ne a wani jet, duk inda zai je da jirgin sama yake tafiya. Saboda a wancan lokacin sai manyan sarakuna suke iya hawa ingarma. Haka yake tafiya da almajiran shi a dawaki da raƙuma da jakuna, ɗauke da kayan littattafai. Ba abin da yake illa duk inda aka yada zango a karanta sunna. Ya zo ya zauna ya ci gaba da karantar da al'umma. Sanda aka zo aka kafa ƙungiyar Izala, ya ga ƙungiyar alkhairi ne, bai tsaya a waje ba, ya shiga aka ci gaba tafiya da shi.
Saboda shi Malam Ba'are yana da awon sunna tun kafin a san za a yi tunanin Izala ma. Wa garga ɗauka wai shi ɗan Izala ne. A shi kakan Izala ne, don ya fi ƙarfin uban Izala ma. Don ya kamata ku san waye Malam Ba'ari. Shi tun kafin a san za a yi tunanin Izala, tunanin shi yake ahalus sunna. Tun lokacin da a ƙasar Sokoto kaf, da aka ce ƙasar Sokoto, to ka ɗauko Neja ka saka ta a ciki, ka saka Zamfara, Kebbi, ka saka duk wannan yankin, ba a cire komi ba, ƙasar Sokoto ce. Kuma har ka nausa ka shiga wani yanki na Nijar ta can ɓangaren Kamba, duk wannan yankin duk ƙasar Sokoto ce. To a lokacin Jawahirul Ma'ani ƙwaya ɗaya ne gyal, kuma yana hannun Malam Ba'ari ne. Don duk wanda zai ansa ya kwana gidan shi don ya samu albarkacin Jawahirul Ma'ani a da, sai ya zo wajen Malam Ba'ari ya rubuta, an sa shi a layi, yana wajen wane, kai ne na bakwai, in yi zo ton ɗinka za a baka. Ba fa karantawa suke yi ba, ajewa suke yi. Daga ran da Malam Ba'ari ya nazarin Jawahirul Ma'ani ya gano bama-baman da aka ɗana a ƙarƙashi, duk sai ya tashe su, bai bar ko ɗaya ba sai da ya tada su. Kuma a wancan lokaci Malam Ba'ari attajiri ne, mai arziki ne, wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya shi yana da jari mai ƙarfin gaske na fatauci. Wallahi gwagwarmayan yaɗa sunna sai ta kai Malam Ba'ari bai da ko taro. Amma an waye gari a yau Malam Ba'ari an manta da shi, an manta da iyalan Malam Ba'ari. Yanda ka san ya zo ya zauna ne ya wulaƙanta sunna, ba gina ta yi ba. Shekarun Malam Ba'ari, ko da ba ahalus sunna ba ne, bai kyauta ce ahalus sunnan Najeriya sun yi ma Malam Ba'ari godiyar mayu ba. Na san daga cikin malaman da ke kulawa da Malam Ba'ari da iyalan Malam Ba'ari a bayan rasuwan shi, Malam Albani ne kadai. Kuma ban tsammanin rasuwan malam an ci gaba da aikawa da wannan alkhairan da ake yi. In ko ba a yi, to a ji tsoron Allah, yana daga cikin sabiqatul khair da malam ya riga kowa a kai, dole a ci gaba da wannan. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Saboda Malam Ba'ari, Malam Ba'ari ba ku san shi ba ne. Ya kamata wata rana za mu zo za mu kira wata muhadara ta musamman, kawai za a tattauna ne a ƙalubalanci ahalus sunna da ɗaliban ahalus sunna dangane da ayyukan Malam Ba'ari. Kuna yi a bai da kuɗin fa, a haka zai kwashi littafai ka je shi gari kaza yanki har Nijar, sai da ya tafi wa'azi akan an kayar da zakka. A masallacin Juma'a ne Malam Ba'ari ya zo aka ce wa'azi akan tauhidi, ya fara ce kai jama'a, wannan wa'azi ce an kayar da zakka. Ya ji wa'azin baya shiga. Ku gano wannan? Ka san kowane malami ko in ka ɗauko harkan da ba nashi ba ka bashi, ba zai taɓa karsashin wannan harkan ba, sannan kuma sai ya watsa mutane. Mun gane yadda aka ɗauki malamin da ya saba zama a majalisi ya karantar, ka haɗa shi da mumbarin Izala, yana hawa za a gane shi. Mun gane? Sai ku zaunar da shi a wani masallaci, ku tara ɗalibai, a ce ala gafata malam, kai ta yin wannan abin da muke so kenan. An gane? Shi kuma wanda ya saba hayewa mimbari, to shi yana hawa mimbarin ko to saƙon farko da zai aika, za a gane cewa wannan ɗan mimbarin ne, za a gane shi tsaf. Amma shi kuma kana aji shi a masallaci ka ce karantar, To ji zai kama wata matsatsakuna cin shi, kuma mutanen da za a zauna a gaban shi duk fare nasu zai, saboda ya saba hawa kan mimbari ya ga mutane iya ganinka. A gane wannan? Sai zai gan ku 'yan nan, sai ga to wannan menene, ba zai sha'awa ba. Shi ko wanda ya saba karantarwa a majalisi, waɗannan 'yan tsirarin sun fi wancan gayyan a wurin shi. Shi kuma akwai wanda yake muta fannin a nan, ya haye mumbari ka je shi car, in ya zauna kuma kujeran karantarwa a masallaci ka ji shi fes. An gane wannan? Shi duka fannonin guda biyu ya karanta ya iya. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Za mu tattauna wannan bi iznillah. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To na haɗa muku Malam Ba'are da Abu Zarri ne don ku gane sanda Malam Ba'are yake wannan gwagwarmaya, idan fa ya zo yana miƙewa a masallaci sai ga mutane suna watsewa. Jama'an yi wannan ko ba yi ba? Saboda ni ya zai faɗa alheri ne ko algatu malam bismillah ya faɗa a mai tambayoyi. Ni Malam Ba'ari ya faɗa, ya ce zakkan ne aka kayar, bai fa ce a me a tara mai zakka ba, ba inda ya ce a tara mai zakka. Cewa abubuwan da ake ba da zakka to sun yi karanci a ƙara. Kaga da Malam Ba'ari ya tsaya ya fahimci mu da kyau, mu kuma 'yan salafiya, to da wa'azin kanmu zai dawo. Mun gano wannan, da wa'azin kanmu zai dawo. Su waɗanda ma yake cewa sun kayar da zakkan, to suna ba da zakkan abubuwa da yawa. Ba ku gane ba, mu ragewa ma muka yi. To kaga akwai matsala kenan. A sai mun zo babin furu'a wannan, to kuma wannan sai illa ma sha Allah. Mala ya ce warawan Nasa'i fi tafsiri min Sunan al-Kubra. Al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito hadisi a cikin kitabu tafsiri cikin Sunan al-Kubra fi qaulihi ta'ala, dangane da fassara maganan Allah da ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda al-aya, min hadisi Zaid bin Wahab qala ataitu ar-Rabidha fadakhaltu ala Abi Dharr faqultu. Yace na je Rabiza sai na shiga wajen Abu Dharr sai na ce ma anzalaka haza, kai ko me ya zaunar da kai nan? Misali a nan Zariya wata unguwa ne mutum zai je a gan shi a ce kai ko wan Allah me ya zaunar da kai wajen nan? Ku tuno mana. Can bayan gari. A akwai mutane a wajen. A ai shi Abu Zarri inda ya je ba gida gaba ba gida baya, shi kaɗai ne. Mun gane? Sai da aka bar cikin gari gaba ɗaya sai ga 'yan rumfan shi can. Ita ce Rabiza. Ila kun gane abin da nake nufi? An gane irin wannan wajen ko? To can bayan garin Madina ne. Can shi kaɗai, daga shi sai 'yar matan shi. Kai ko me zaun da ke nan? Ƙala ya ce kuntu bi Sham. Ya ce da ina zaune a Sham ne. Misali wanda ya zauna a Sham, asalin rayuwar shi a Madina ne, yau kaga ya koma Rabiza, da ya kamata ka tambayi me yasa. Saboda ko a da Sham ba rikici. Mun gane? Sham birni ne, kama a arewacin Najeriya ne a ce ma Kaduna da Kano. Tun da waɗannan garuruwan birane ne. Kama a je maka yammacin Najeriya ne a ce maka Lagos da Port Harcourt, tintin nan birane ne su. To haka Sham take. To mutumin da ya rayu a Madina Ta Annabi, birnin duniya, kuma ya koma birnin Sham, yau kuma ya koma Rabaza. To ya kamata ka tambaye me ya faru. To shi ne aka tambaye, a ya haka? Ya ce karatu hazil aya, ya ce wannan ayan na karanta. Jama'a, ba fa yadda za ka ce wai malami yana zaune da jama'a, inda ya kai malami, wata sai ka jo suna korafi game da shi ba. Wai dan menene kai ake korafi da kai? A ai cikan malantan ke na yi. Wanda ba malami ba shine yake ƙoƙarin kullum ya samu mutane, to ba zai same su ba ko sai yana gaya masa abin da suke so. Haka sai zai gaya masu wannan. Kuma ba ku ga irin girmamawan da Allah ya ma Mala Albani ba, kiman da Allah ya mashi, ya bayyana shi na waye, sai bayan rasuwan shi Allah ya kimanta shi. Allah bai nemi yaddan kowa ba, yaddan Allah ya nema. Sanda yake raye cewa fa yake shi ba shugaban kowa ba ne. Kowa ya san wannan, ni ba shugaban kowa ba ne. Wala tun daga bakin har zuciya ga take. Ya san me ake nufi da shugabanci, kuma yake cewa inda za ku iya biyayya da zan zama shugaban. Ma ce ba za ku iya ba ne. Aka waye gari shugabanni san suke yi su hudda da shi, ci a'a, in ya biye masu ɓata shi da ɓata addinin shi za su yi. Ce ba zai yi ba. An fahimci wannan da kyau ku? Shi ba zai yi ba. Kuma yanzu misali Allah bai mai ruwan asiri ba, su da kan sau koma suna cewa wai ina yake samun kuɗi. Saboda su shugabannin sun bincike sun ga su ba saba hudun komi da shi ba, balantana su ba shi wani abu. An gane wannan? Ina yake samu? Kaji ƙida mai Allah ba ke ba shi. Wannan abin ne aka juyo ta a kanmu. Duk waɗanda ake tsammanin suke babu kuɗi, an je yanzu an bincike sun ce su ba wallahi ba sai yadda ake yi ba. Saboda ba shegen da na taɓa cewa ya sai man daidai da wannan takardar banzan da ake rubuta kwanan wata a jikinta, ba shi a cikinsu. Ina yake samun kuɗi? Sun kasa gane Allah ne. Kai ma ka gyara tauhidin ka kace Allah ya ban, Allah ka bani, zai baka. Matsalan ka baka da tauhidi ne. Allahnka shine wane ke bayarwa, ni kuma Allah na shine Allahn da ya aiko Annabi Muhammadu, shine shi yake bani. Ta yaya yake baka? Shi ya sani. Ni dai kawai ina gani na da su. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma har yau ba cimma iyaka ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ina gani na da su. Ko jiya ma wasu sabbi sun sauka. Ya karanta wannan aya, wallazina yaknuzuna zahaba wal fidda wala yunfiqunaha, al-aya. Faqala Muawiya, sai Muawiya ce lasta laysat hazil aya nazalat fina. Ya ce wannan ayan kai ba kan mu ta sauka ba, inna ma hiya fi ahlil kitab, ayan ta sauka kan ahlil kitabi ne. Fa qultu, sai ce innaha fina wa fi ahlil kitab. Ai haba, wake da shinkafa duka duk a haɗa mu da su ne. Ai ba fa da wannan ɗan rahan yake ba. Abu Zarri baya raha, ai jihad da gaske yake. Ran da ya musulunta, ayan kun bincike da ya musulunta kun sa Abu Zarri ba na wasa ba ne, kuma bai wasa da kowa.
Labari ya ji ana ta tsegumi, ana zagin annabi a ko'ina, har zagi ya kai garinsu. Shi yasa makiya suke yada jawabin ya kai, saboda ƙidahomanci ba su fahimta ba. Wala suke kai labari makiya. Kun gane? To sai turo ƙanin shi ya ce bari tsare mana dabbobin kiwon mu, kai ka je ka jiyo mana labarin wannan mutumin da ake ta tsegumin shi. Ya taka ya tafi. Daida sai ce ni an gaya ma wani mutumin kirki ne, mai mutunci, mai zumunci, mai ya kawo abubuwan alherai ga su nan. To Abu Zar ya ce kai, baka iya bincike ba. Bayan da za a yi mutumin da ya zo da abin da ya saba ma mutanen wurin, su 'yan wurin, wa walidin wa ma walada, a ce wai a yabe shi, ba zai yiwu ba. Jahilai irin wannan ba zai yiwu ba. Psychologically wannan bai kamata ya zama haka ba. Domin Warakatu bin Naufal sai da ya gaya ma annabi wannan, ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi illa udiya. Shine ka'idan malami. Kai ko ni da kai da kai da kai da muka haɗu muka yi majalisin nan, ko idan biyu ko wani adadi suka sauka akan abin da yake na asali, wallahi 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 sai sun yi adawa da sauran. Idan mu duka muka sauka sai ɗaya bai sauka ba, wallahi sai an yi adawa da shi. Saboda ƙa'idan ita tafiyar annabi, duk wanda yake a kanta sai an yi adawa da shi. Ita ce duk annabawan Allah haka suke. Saboda haka Warakatu bin Nawfal ya faɗa. Yanzu duk garin nan sanda mala yake raye duka ana adawa da shi ko ba yi? Sau da yana kan abin da annabi yake a kan shi ne. Ai cikar adawa ce ma da ta burin ƙasa aka ji a kashe shi. Ai cikar adawa ce. To ita wannan adawan bayan rasuwan shi kuma ta cika ba, amma da wani salo. Package din bayan zan buɗe shi ba, amma zan buɗe shi. An gano nan da kyau ko? Zan gaya muku yanda aka ci gaba da adawan, amma ta wata salon da kuma nau'in wasu jama'an da ba a yi tsammanin su ne za su yi haka ba. Allah ya kyauta. To shine sai yake cewa ila an kana qaul inna ma hiya fi ahli kitab fa qultu innaha aha. To shine sai Abu Zarri ya ce kai tsar dabbobin ni barin ji. Da ya je madadin ya riƙa tambayin waye annabi, kaga hatta mutanen Makka fa da ɗan uwan Abu Zarri ya zo yi masa tambayin me za ku ce game da annabi, sai suka faɗi kirki, suna adawa da shi. Amma shegun garin nan, shegun garin nan, inda za ka tambaye su dangane da wanda sun fi kowa sanin kirkin shi da alherin shi, madadin su faɗa alheri me za su faɗa? Sharri za su faɗa. Fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Cikan Ahlus sunna shine faɗa alheri ga wanda yake so da wanda yake ki. La yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ba wanda ya isa kowaye na sa alherin shi ba zan faɗa ba. Bai isa mai da ni baya ba, ko bai isa ya ce ba ni ne mai shagon ba. To sai me, sai me? To ina ce kai mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne, amma ga matsalolin shi. Simple. Sai a auna matsalolin, gaske matsaloli ne ko ƙarya ne, ko ƙirƙira ne kawai aka yi, ko an kalli wani fallon magana ne da wasu makiya suka faɗi Ba kalli ɗaya fallon ba. Soto sa'ad dai tana nan. Jama'a, mun gano wannan? Suka ba da alheri aka yi ma Abu Zarri. To amma Abu Zarri da ya zo garin sai bai tambayi kowa ba, sai ya riƙa bin tsule sharri, dandali kenan. Ai duk wani sharri da ake a duniyan nan, ka je ga mutane na zaune suna hira, ka koma gefe kai laƙam, duk labarin duniyan nan a bakinsu za ka ji ta. A nan ne ya naɗi komi, ya ji irin ɓatancin da ake ma Annabi, ya ce, "Kai, wannan mutum shi ɗaya duk garin na a daren mashi, ya kamata in san shi. Kai kaɗai gayya." Mun gano wannan da kyau? Kuma za Allah kenan shi kaɗai. Me yake faruwa? Ku duka duk azanci gare ku, ya mutum guda za ya zarce ku? Kun gane? Shi ne Ali ya haɗu da shi, ce wannan mutumi kamar bako. Ya ce ko haka, kamar yana neman masauki. Ya ce wannan haƙƙo. Ya ce to biyo ni. Ya gaya mai yadda tafiyan za ta kasance. Haka suka tafi har ya kai shi wajen manzon Allah. Abu Zarra na musulunta, ya ce to addinin nan sai an gwada shi, in na yi ne mu zauna, in ba na yi ba ne mu fita. Ya ce ya za ka gwada? Ya ce zan je da la'asar gobe cibiyar adawa da kai, zan je zan faɗi la ilaha illa. Ce ba za ka iya ba. Ya ce zan iya. Abu Zar Algifari. To dan Mu'awiya ya ja maganan zakka ya ja, za ka yi mamaki ne? Eh, don Usman ya ja ya ja, za ka yi mamaki ne? Shi da ya ja da manyan arna lokacin da su Usmanu a ɓoye suke musulunci. Mu'awiyan bai ma shigo ba lokacin, don Mu'awiya bai musulunta ba sai shekara ta 8 ƙarshenta. Jama'a, kuna gane wannan? Ya san sanda Mu'awiya ya shigo, yana sanadarin da ya shigo. Kai ya fita ya daɓa Ka'aba, su Abu Lahabi, su Abu Jahal, duk wani mugun arne yana zaune. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ha, suka waigo, ya ɗauka ba su ji da kyau ba, ya ƙara maimaitawa. Su kuma suna can, wai abin da muka hana faɗi a garin nan ne ake faɗi? Ya ƙara maimaitawa. Suka ga suka kalle shi, waye wannan? Kuma ba ɗan garin nan ba ne ba. Wai ka ji wata garin nan, wai ba za ka yi addini ba sai in kai na nan ne. Mun gano wannan da kyau ko? In ba kai na nan ba ne to kana da matsala. To nan da nan suka rufe shi da duka, suka mai jina-jina. Sai da Abbas ya zo ya ƙwace, sai ce ku buge shi ɗin, ku kashe shi, ku da zuwa kasuwanci Sham har abada, domin ɗan Mudar ne. Kamar a nan Zazzau ne mu samu wani ɗan Kura mai maduka mu kashe shi, wani mai hankali ya zo ya gani ya ce to shikenan, ko da zuwa Kano ta ƙare, dan dai ni ban san ta inda za ku je Kano ba sai kun bota Kura. In ko ba haka ba kwa sha tale tale ta Katsina kuwa, ku shigo ta Dutsen Ma ta baya. Haka ne? Amma inda za ka je cikin aminci to sai ka keta Kura, kuma kai ka san suwaye 'yan Kura da Inya da Kwari da 'yan Garun Malam. Yau ba nan ne masu kada jiki da hankufa suke ba. To sauran bayani sai karatu na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.